Shekarunmu Ɗaya, babi na 34. Bismillahirrahmanirrahim. Haba bro, da me kake so na ji? Abdallah na ta caɓa min magana saboda kai. Na zo wajenka kai ma kana neman ka ɓata min rai. Ka yi haƙuri don Allah. Sai kuma ta saki kuka. Mu'az da ya ga haka, sai kawai ya ba su waje ya wuce cikin police station ɗin, wanda a tare da AA Mashi suka shiga ciki. Kuma shi ma yana lura da Ahyan wajen Dr. Darma tana nufa. Sai bai kalle su ba, ya wuce abinsa ciki kawai. Wani irin zafi da raɗaɗi ya ji zuciyarsa sakamakon jin sautin kukan nata. Bai san lokacin da ya matso dab da ita ba, yana furta, "To wai miye abin kuka a nan, Ahyan? Ba kai ba ne ka ƙi haƙura? Shikenan na haƙura, ki daina kukan to. Shikenan mu je gida mana." Ta faɗa tana goge hawayenta. Yana ta kallonta yana jin kamar ya manna ta a ƙirjinsa. Ya girgiza kansa a hankali ya ce, "Za mu je. Amma sai idan mun ji yadda case ɗin zai kasance. Sanin kanki ne, za su iya birkita sa. Sannan mun yi waya da Mami ma, na mata bayanin komai, duk ta damu, ta ce na maido ki gida. Dama na san dole Mami na ta damu. Ban san meye wasu daga cikin mutane masu dukiya suka ɗauki kansu da rayuwa ba. Dama wannan banzar ƙanwarsa ce?" Eh, ya fara labarta mata zuwansu asibiti kwanaki da irin yarfin da ya musu. "Ka kyauta bro," ta faɗa tana murmushi. Sai kuma ta ce, "Amma me yasa da ya ɗauke ka kwanaki baka sanar min ba?" Ta faɗa suna haɗa ido. Ɗan taɓa baki yayi kafin ya ce, "Lokacin na ga bana gabanki, kuma kina gaba da ni." Tana ƙoƙarin magana suka ji muryar Mu'az a bayansu yana faɗin, "Abokina, ku zo kai da bestie naka a ofis ɗin AC, yana son magana da ku." Yana faɗin hakan ya wuce bai jira cewarsu ba. Dr. Darma ya kalle ta ya ga tunani ma take yi. "Kin ji me ya ce?" "Uhum, iya abin da aka tambaye ki za ki ba da amsa. In kin san za ki kula saurayinki a can, to ki je ke kaɗai." "Haba bro, wane irin magana kake yi haka?" "Eh, ko kin manta ɗazun ya kira ni da wani? Wato ni ne wani a wajenki ko?" Ya faɗa cikin zafin zuciya yana hura hanci. "Wai ba ka ce ka haƙura ba? Kuma fa na nuna masa bai kyauta ba. Ya yi shiru. Ka ji bestie?" Murmushi ya suɓuce masa, sai ya gyaɗa mata kansa suka wuce ciki a tare. Sun kwashe kusan mintuna 30 suna tattaunawa a cikin ofis ɗin AC. Har mahaifin Abdallah Mashi da abokinsa wani minista suka ƙaraso. Sai ga shi ƙaramin case ya koma babba, wanda ba don saboda mahaifin AA Mashi ba, da Mahuta ko awa ba zai yi ba a cell daga shi har ƙanwarsa. Ko da suka fito daga cikin ofis ɗin, kai tsaye cell ɗin da Mrs. Mahuta ke ciki Ahyan ta nufa. Yana tsaye ya cire malum-malum nasa yana tura saƙo ta text message. Yana jin motsin tsayawar mutum ya saka wayar aljihu ya kalli ɓangaren ƙofar. Suka haɗa ido da ita, tana bin sa da mugun kallo. A mamakinta sai ta ga ya kama ɓaɓɓaka dariya yana nuna ta da yatsa babu wani ɗar ya ce, "Ina mai tabbatar miki da cewa nan da minti 20 sai na bar nan wajen, da ke da banzan ɗan uwanki na kalan dangi da shi wanda za ki aura duk sai kun gane kuranku. Sannan ina kan bakana a kanki sai na yaga miki rigar mutunci. Na lashi takobin ko ta tsiya ko ta arziki sai na huta da ke." Ɗan murmushi Ahyan ta saki a natse ta ce, "Idan Allah ya yi wa bawansa sutura da rigar mutunci, babu wanda ya isa ya keta masa. Ina so nan da minti 10 ka bar nan, ba ma minti 20 ba. Ina kuma mai tabbatar maka da cewa daga kaina ka gama shiga harkar wata. Daga kai har ƙanwar taka da shaye-shaye ya gama lalata ma brain. Kar ka manta, ina tare da kariyar Ubangijina, kai baka isa ka cutar da ni ba. Ko nasarar sace ni da kuka samu, to dama Allah ya rubuta hakan sai ya faru.
Ke, dalla ya isa haka, ki je mana. Ni ban ga amfanin zuwanki nan ba. Iya abin da na sani, ba a game da ni a tashi 0-0 ko 1-1, sai dai a tashi 0-1. Ok, ba damuwa. Allah ya kai mu Monday lafiya, za ka ga firanmu da kai a yanzu tana yawo. Wawa lusarin namiji kawai, kuma ƙaramin ɗan bariki. Tana faɗin hakan ta yi gaba. Mahuta ya zaro ido yana 'yan kalle-kalle a cikin cell ɗin, gabansa na faɗuwa. Jikinsa na bashi akwai CCTV kyamara kenan. A take jikinsa ya fara keto da zufa. Sai ya ji bai da ƙwarin gwiwar tura saƙon da yake so ya tura. Ahyan kuwa ranta fari ƙar ta fito daga cikin police station ɗin. Dama Abdallah Mashi ne ya bata shawarar su yi haka ranar Monday a watsa bidiyo ɗin a news. Daga nan kowa ya san waye shi har da iyayensa. Kafin su shiga kotu. Ta hakan ne zai gane ya yi kuskuren haɗo wasansa da 'yan jarida. Dr. Darma da Mu'az suna tsaye gefen motarsa suna magana. Abdallah Mashi shi kuma suna magana da Abbansa da abokinsa. Cikin jin nauyi Ahyan ta ƙaraso ta sanar masa komai ya kammala. Abba ya bi ta da kallo, yana jin kunyar yarinyar ta burge sa. Shi dama bai san ta ba a zahiri, a TV ya san ita ce ɗan nasa zai aura. Tun kafin AA Mashi ya yi magana Ahyan ta wuce wajen su Dr. Darma, saboda ta san ita suke jira. "Bestie," ta faɗa tana kallonsa. Mu'az ya yi mamakin jin sunan da ta kira shi da shi. Yayin da mai gayya mai aiki bai yi mamaki ba, saboda ɗazun ma da haka ta kira shi. Sai ya kalle ta ta turo baki tana faɗin, "Mun gama, mu tafi gida ko?" "Ok, abokina, za mu wuce." Sai ma lokacin ta tuna bata gaida Mu'az ba, ta jiyo tana gaida shi. Ya saki murmushi ya ce, "Ba zan amsa ba Ahyan, sai yanzu kika ganni?" Ai mata uzuri abokina, ka san abin nan da ya faru duk ta firgice. Dan ma ita ɗin jaruma ce? Kai bestie, kai ne dai jarumi. Suka yi murmushi gaba ɗaya. Dr. Darma ya buɗe mata driver seat saboda shi ba zai iya driving ba. Bayan ta shigo ciki, ya kalli Mu'az da ke cewa, "Yanzu shi ne za ka danna ta cikin mota baka bari ta yi sallama da saurayin?" Wani banzan kallo ya watso masa tare da cewa, "In ka ga dama ka je, nan da ƙarfe 1:30 zan zo gidan na duba ta." Bai jira cewarsa ba ya shige mota yana hango Abdallah Mashi na satar kallon motarsu. Ahyan kuwa ko a jikinta, ta ba ma motar wuta tana faɗin, "Mu je chemist ka yi dressing ɗin ciwonka." "No, mu je gida, a can ma ina da kayan aiki." Ya faɗa yana ɗan lumshe ido ya jingina bayansa a jikin kujerar, yana bin dogayen yatsun hannunta da suka ƙawatu da adon jan lalle suna ta ɗaukar ido gwanin kyau. Shi baƙin lalle bai cika burge sa ba, ya fi son ya ga mace ta yi ja saboda irin amfaninsa ga 'ya mace. To amma idan aka ɗan sirka ja da baƙin ko yaya yana ɗan burge sa. "Daga yau ko ina za ki je, ban ce ki kuma hawan napep ba. Ko da ba ki da mai a mota ki min magana na zo ko ina ne na miƙa ki." "To bro, zan kiyaye, ka san ƙaddara ta riga fata." "Haka ne, Allah ya ƙara tsarewa." "Amin ya Allah. Na ji daɗin zuwanka da taimakonka gare ni. Allah." Saurin dakatar da ita ya yi da cewa, "Ki daina min wata godiya, ba na so bestie." Ya ƙare maganar yana buɗe lumsassun idanuwansa. Ta saki ɗan murmushin da ya yi mata masifar kyau. A nutse ta ce, "Yabon gwani ya zama dole shi ya sa." "Uhum," kawai ya faɗa. A daidai lokacin da Ahyan ta gama fakin a bakin gate ɗin gidan daga waje. Kusan a tare suka fito daga cikin motar. Ita ce a gaba yana biye da ita. Tun daga diga-digan ƙafafuwanta har zuwa saman bayanta yake bi da kallo. Komai na bestie mai tsari ne da burgewa. Ya ayyana a zuciyarsa suna ida shigowa cikin tsakar gidan Mami. Kusan su takwas suna zaune tsakar gidan. Abba, Daddy, Husna, Mami, Mama, Khalil da Abdulaziz, sai kuma Umma da ta zo ba don Allah ba.
Sai don ta ji takamaimai me ke faruwa. Don yanzu Alhamdulillah Abba ya rage hantararta. Ta kuma daina warin jaɓa. Kai tsaye jikin Mami Ahyan ta faɗa ta saki kuka mai cin rai. Ita dai Mama, kau da kanta ta yi tana kallon Nura da ke duƙe gaban iyayen nasu yana musu bayanin abin da ke faruwa. Oh duniya, ina za ki da mu? Wace irin fitina ce wannan? Zan je police station ɗin dole a shiga kotu a yi mata tsakani da shi da kuma ƙanwarsa. Allah ya kyauta ya tsare gaba. Cewar Umma tana tashi ta bar wajen. Wanda ta yi mamakin yadda Dr. Darma ya saida ransa wajen ceton Ahyan. Wai ba za ki yi wa mutane shiru ba? Nura ya kamata a yi ma sannu ba ke ba. Cewar Mama fuska a ɗaure. Ni dai don Allah ki ƙyale min yarinya da wani faɗa naki. Kai kuma ka je ka yi dressing ciwon mana. Ta faɗa tana kama hannun Ahyan suka miƙe tsaye. Ita kuwa ta saci kallon Dr. Darma, ashe ita yake kallo, sai ya ɗage mata gira ya kashe mata ido ɗaya. Murmushi ya suɓuce mata. Hakanan ta ji abin da ya yi ya burge ta, ya saka ta cikin nishaɗi. Sai ta kau da kanta ta bi Mami. Shi ma Dr. Darma bai jira ba. Bayan fitar su Mama, ya wuce sashensa. Sai da ya fara yin dressing ciwon nasa sannan ya yi wanka ya shirya cikin golden brown ɗin t-shirt da wando baƙi. Ya tafi masallaci da nufin idan ya yi sallah ya wuce ya duba jikin matar Mu'az. Misalin ƙarfe 4:48 na yamma. Ahyan ce kwance a falo saman three-seater tana kallon TV. A zahiri, ga mai kallonta zai ɗauka hankalinta na wajen TV, amma a baɗini ba a nan yake ba. Tunanin abin da ya faru ɗazun zuwa yanzu ne a ranta. Ga wani sukuku da ta yi. Duk idan ta tuna da Abdallah Mashi sai ta ji faɗuwar gaba. Har kuma yanzu bai kira ta ba. Ga kuma tunanin ina Dr. Darma ya tafi bayan shi da baya da lafiya? Ko abincin kirki bata ci ba. Wani irin imani da tsoron duniya ta ji ta ƙara ji a ranta. Musamman da ta tuna ikon Allah a kan bayinsa. A ɗazun da safe, ko a mafarki, bata taɓa zaton abin da ya faru zai faru ba. Ga shi kuma ya faru, kuma Allah ya fitar da ita. Sai kuma ta tuna da Ikihil. A take ta ji sabuwar tsanar yarinyar a zuciyarta. Wato son bro take yi ko? Ta faɗa a zuciyarta, a fili kuma ta ja tsaki. Ke kuma ke da waye kike jan tsaki? Ta ji sautin amon jarumar muryarsa yana ida shigowa cikin falon riƙe da leda baƙa a hannunsa. Ga gudan hannun nasa ya yi dressing ɗinsa, sai ƙamshi ke tashi a jikinsa. Fuskarsa ta yi fayau gwanin kyau, tana ɗaukar idon mai kallonsa. Sai da Ahyan ta ji faɗuwar gaba da ta ji muryarsa. Ta yi saurin tashi zaune tana kallonsa, sai kuma ta kau da kanta. Gefenta ya iso ya zauna yana faɗin, "Mami fa?" Tana gidan Hajiya, bata jima ba da fita. Ok, shi wannan fushin na meye? Ga tsaki na samu kina yi. Shiru ta yi ta ƙi magana. Kin ji? Ba wannan banzar budurwar taka Bilkisu take ba, ko meye? Bestie, ba ki gajiya. Ni ba budurwata ba ce ba. Ita ce dai ke haukanta da yawan kirana. Na kuma yi blocking nata tuni ma. Na kuma fahimci ita ma bata san yayanta ya san ki ba. Ya dai yi amfani da ita ne wajen cimma manufarsa. Sai bayan kin je wajensa ku tattauna, saurayinki ya je suka yi magana da ita da wani police. Ta nan muka san hakan. Wai saurayina. Ƙarya na yi ne? Idan ba kya son sa, kin kawo sa a sa muku rana ne? Ni dai ki ma gaya masa, bai zama dole ya tanka min ba. Na lura yana ta wani shan ƙamshi da ji da kai. To ko aurenki yake yi, bai isa ya kafa min dokar yadda zan yi magana da ke ba, balle bai kai ga auren naki ba. To ya please, ka daina zancensa ka ji? Ya yi shiru yana taɓa baki ya kalle ta, saboda ba kaɗan ba ta masa kyau. Gyara zamansa ya yi yana fuskantar ta. Ba kya jin magana ko? Me kuma na yi bro? Na lura, Fitina da ni kake nema, kuma ni yanzu na gaji da faɗa da kai. Kin dai sare kawai yarinya. Laifinki shine ba kya son ɗaura ɗankwali. To masu sauraro.